Solo salasa yau shi ne na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Usulu salasa yau shi ne na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo ku zanzo da littafai a sauti ku zo ku bincika. Abu Yasir ta zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, al'umma musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darussan da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin Al'usulu Thalatha, wallafar babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana ko muna nan a cikin asali na uku a wannan littafi, akan gaɓar da take bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ma'ana ya bar duniya. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi gaba ta gaba a wannan littafi mai albarka na Al'usulus Salasa. Ita ce gabar da take magana akan cewa mutane idan sun mutu za kuma a tashe su daga cikin kaburburansu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkanin abin da za mu saurara ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. والناس إذا ماتوا يبعثون. والدليل قوله تعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وقوله تعالى: والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Mutane idan sun mutu, to za a tashe su. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Daga ita ƙasar muka halicce ku, kuma a cikinta za mu mayar da ku, daga ita kuma za mu fito da ku a wani karan. Da kuma faɗinsa maɗaukakin sarki: Allah ne kuma ya tsiro da ku daga ƙasa a halittawa, sannan kuma ya mayar da ku cikinta, zai kuma fitar da ku haƙiƙar fitarwa. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa majziyuna bi a'malihim. والدليل قوله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Bayan an tashi mutane, za a yi musu hisabi kuma za a ba su sakamakon ayyukansu. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Kuma abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne, don ya saka wa waɗanda suka munana da irin abin da suka aikata, ya kuma saka wa waɗanda suka kyautata da mafi kyawun sakamako. Wa man kazzaba bil ba'thi kafara. والدليل قوله تعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Duk wanda ya ƙaryata tashi bayan mutuwa, to ya kafirta. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Waɗanda suka kafirta Sun riya cewa ba za a tashe su ba har abada. Ka ce, a'a, na rantse da Ubangijina, tabbas za a tashe ku kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata, wannan kuwa mai sauƙi ne a wurin Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusuli mubashirina wa munzirin, والدليل قوله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Allah ya aiko dukkan manzanni suna masu yin bushara da kuma yin gargaɗi. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, manzanni ne masu albishir kuma masu gargaɗi, domin kada mutane su samu wata hujja a wurin Allah bayan aiko manzannin. Wa awwaluhum Nuhun alaihi salam, wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa huwa khatamun nabiyyin. والدليل على أن أولهم نوح قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Farkon manzanni shine Annabi Nuhu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Na ƙarshensu kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shine cikamakin annabawa. Dalili akan cewa Annabi Nuhu shine farkon manzanni, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: Lallai mun yi maka wahayi irin wahayin da muka yi wa Annabi Nuhu da kuma annabawan da suka biyo bayansa. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasulan min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'muruhum bi'ibadati Allahi wahda wa yanhahum an ibadati taghut. والدليل قوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kuma duk al'ummar da Allah ya aika mata wani manzo, tun daga kan Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana umartar su ne da bautar Allah shi kaɗai, kuma yana hana su daga bautar ɗagutu. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, haƙiƙa kuma mun aiko manzo a kowace al'umma cewa, ku bauta wa Allah kuma ku nisanci ɗagutu. وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. Kuma Allah ya wajabta akan dukkan bayinsa cewa su kafirce wa ɗagutu kuma su yi imani da Allah. Malam Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce, ma'anar ɗagutu shine dukkan wani abu da bawa ya wuce iyaka a kansa, sawa'un abin bauta ne, ko wani wanda ake bin sa ne, ko wanda ake yi wa biyayya. والطواغيت كثيرون ورؤوسهم خمسة: إبليس لعنه الله، ومن عبد وهو راض، ومن عبد وهو راض، ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه، ومن ادعى شيئا من علم الغيب، ومن حكم بغير ما أنزل الله. والدليل قوله تعالى: لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. Ɗagutai suna da yawa, amma manyansu guda biyar ne. Na ɗaya, akwai Iblis, la'antar Allah ta ƙara tabbata a kansa. Na biyu, Da wanda aka bauta masa bisa yardarsa. Na uku, da wanda ya kira mutane zuwa ga bauta masa. Na huɗu, da wanda ya yi da'awar sanin wani abu na ilimin gaibu. Na biyar, da wanda ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, babu tilastawa a addini, haƙiƙa shari'a ta riga ta bayyana daban da ɓata. Don haka duk wanda ya kafirce wa ɗagutu kuma ya yi imani da Allah, to haƙiƙa ya yi riƙo da igiya mafi ƙarfi wadda ba ta tsinkewa, kuma Allah mai ji ne masani. Wa hadha huwa ma'ana la ilaha illallah. Wa fil hadith ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Wannan bayanin da ya gabata tun daga farkon wannan littafin shine ma'anar kalmar shahada la ilaha illallah. Kuma ya zo a hadisi, saman al'amari shine musulunci, ginshiƙinsa kuma shine sallah, ƙololuwar tozonsa kuma shine jihadi akan tafarkin Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Institute Abu Yasir da salon zamani take aiki.
Lallai.
Sautuka da hoto mai motsi zaka gamsu har ɗaki.
Lallai.
Duniya gaba ɗai Afirka, US da Saudi har Toki.
Lallai.
Germany da Rasha da China, Jamus gami da Indiya ba makawa.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Duka masu jan
Wannan gabar za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, tabbatar da cewa akwai tashi bayan mutuwa. Ma'ana za a taso mutane daga kaburburansu domin a yi musu hisabin ayyukansu. Na biyu, tabbatar da cewa za a yi hisabi, sannan a baiwa kowa sakamakon aikinsa. Na uku, duk wanda ya ƙaryata lamarin tashi bayan mutuwa to kafiri ne. Na huɗu, tabbatar da cewa Allah ya aiko wasu annabawan kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin su zama masu bishara ga waɗanda suka bi Allah, sannan su yi gargaɗi ga waɗanda suka saɓa wa Allah. Na biyar, babban saƙon da kowanne annabi yake zuwa da shi shine a bauta wa Allah shi kaɗai, sannan a guji ɗagutu. Shi kuma ɗagutu shine duk wanda ake bautawa wanda ba Allah ba. To, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, kuma da wannan gaɓar ne muka kawo ƙarshen wannan littafi mai albarka na Al'usulu Thalatha, wallafar babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin darussan da muka gabatar a wannan littafi tun daga na farko har zuwa na ƙarshen nan, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibada da muka gabatar a dalilinsa, sannan kuma ya ba mu lada ya sanya mana a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka, ya kuma ba mu ikon yin aiki da saƙon da malin ya zuba a cikin littafin na ilimi. Allah Ubangiji kuma ya yafe mana kurakuranmu ya gafarta mana. Jagororin wannan makaranta, Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da samun juriya da jajircewa wajen hidimtawa addinin Allah. Ubangiji Allah ta'ala ya ji kan iyayensu da rahama, ya inganta musu zuri'a. Allah Ubangiji sa aljanna ce makomarsu da mu da ahalin mu gaba ɗaya da dukkanin al'umma musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo ku zanzo, da littafai a sauti ku zo ku bincika.
Abu Yasir ta zo da saƙo ku zazzo, littattafai daban-daban a sauti zo ku ga.
Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa.